Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za a ji shugaba Donald Trump ya dage kan cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky zai iya kawo ƙarshen yakinsu da Rasha cikin gaggawa idan yana so. Isra'ila ta sake fuskantar matsin lamba kan ba da damar shigar da kayan agaji zirin Gaza yayin da ake fiye guda al'ummar ta ke zanga-zanga. A Najeriya, wani ɗan majalisa daga Sokoto ya shaida mummunan yanayi na akubar tsaro da suka tsinci kansu a ƙarshen mako sakamakon hare-haren 'yan bindiga.
A yanayin da muke ciki yanzu, ba mu iya cewa ga adadin mutanen da suka ɗauke, don yanayi ne wanda ana ruwan sama. Sun kwashi mata, yara, sun kwashi magidata, sun ɗauke wasu, sun kashe wasu, kuma suna asibiti. Jami'an tsaro ko su kansu ba su raga musu ba.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin ɗalibai na nuna rashin jin daɗinsu da matakin da wasu jami'o'i ke ɗauka na korar shugabanninsu da ke musu fafutuka.
In kullum in mun nuna ɓacin ranmu, suna hutowa su ce an kore mu daga lakwal. Mu ɗiyan talakawa da ba mu da kowa wanda za mu lura da shi illa karatun da muke gayi. In an ci a yi shi, ya za mu dawowa?
Za kuma a ji yadda gwamnatin Najeriya ke ta ƙeyar baƙi 'yan China da Philippines ƙasashen su kan aikata laifuka, to amma sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaba Donald Trump ya dage kan cewa shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky zai iya kawo ƙarshen yakinsa da Rasha cikin gaggawa idan yana so. Mr. Trump na waɗannan kalamai ne a shafukan sada zumunta gabanin ganawarsu da Mr. Zelensky ɗin da abokan hulɗarsa na Turai yau Litinin a birnin Washington. Ya nuna babu batun Ukraine ta shiga NATO ko dawo da ikonta a yankin Crimea.
Donald Trump is looking to put pressure on
Wakilin BBC ya ce da alama dai Donald Trump na son ya yi amfani da matsin lamba wajen ganin Zelensky ya amince da wasu sharuɗansa a lokacin da ya isa Washington ɗin. Shugaban Ukraine ya nuna yana matuƙar ƙaunar ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙi a cikin gaggawa. Hare-haren Rasha da jirage marasa matuƙa sun faɗa kan wani ginin rukunin gidaje da ke birnin Kharkiv a Ukraine. Magajin birnin Igor Terekhov ya ce akalla mutane uku suka rasa rayukansu, ciki har da yaro ɗan shekara 2, da dama kuma sun jikkata. Likitoci na ba da kulawa ga wata mata da aka ceto daga ƙarƙashin ɓaragwazon gini da kuma wata yarinya 'yar shekara 6. Kharkiv da ke yankin arewa maso gabashin Ukraine a kusa da iyakar Rasha ya sha fuskantar irin waɗannan hare-hare akai-akai daga Rasha tun ƙaddamar da mamaya shekaru 3.5 da suka gabata. Isra'ila na sake fuskantar matsin lamba kan ba da damar shigar da kayan agaji zirin Gaza yayin da yunwa mai tsanani ke ci gaba da laƙume rayuka. Prime Minister Falasɗinawa Muhammad Mustafa da Ministan harkokin wajen Masar Badr Abdel Ati na ziyartar garin Rafa da ke kan iyaka domin sake fito da girman matsalar.
Long queues of trucks loaded with supplies wait to be cleared.
Wakilar BBC da ke cikin ayarin ta ba da labarin yadda motoci makare da kayan abinci suka yi jerin gwano suna jiran izini domin shiga Gaza ta iyakar. A makon da ya gabata, sama da ƙungiyoyin agaji 100 sun zargi mahukuntan Isra'ila da datse rumbunan da suke jibge kayan tallafi, zargin da Isra'ila ta musanta. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sandan kwantar da tarzoma sun tarwatsa gungun masu zanga-zanga a wajen ginin hedikwatar ofishin jam'iyyar Likud ta Prime Minister ƙasar da ke Tel Aviv. Dabban al'umma ne da yake zanga-zangar da ta kasance mafi girma tun soma yaƙin Gaza shekaru kusan 2. Mutanen da suka kuɓuta daga hannun Hamas da 'yan uwan waɗanda har yanzu ke tsare sun yi jawabai ga dandazon jama'ar da ke wannan bore, inda suka nemi a gaggauta kawo ƙarshen wannan yaƙi.
The Israeli Prime Minister has accused demonstrators of hardening the
Wakilar BBC take cewa Prime Minister ƙasar ya zargi masu boron da ƙoƙarin haifar da nakasu a tattaunawar da ake yi da Hamas. Zanga-zangar ta haɗa da yajin aikin kwana guda domin adawa da manufofin gwamnatin Isra'ila na ƙwace cikakken ikon Gaza. Sakamakon zaɓen shugaban kasa a Bolivia ya nuna za a je zagaye na biyu ba tare da jam'iyyar Socialist mai mulki ba da ta shafe shekaru 20 tana jan akalar ƙasar. Sakamakon farko na zaɓen da aka gudanar jiya Lahadi ya nuna ɗan takarar jam'iyyar Christian Democratic mai matsakaicin ra'ayin mazan jiya, Rodrigo Paz Pereira, zai fuskanci tsohon shugaban ƙasa mai sassaucin ra'ayi Jorge Tuto Quiroga a zagaye na biyu a cikin watan Oktoba. Bolivia da ke cikin yanayi na matsin tattalin arziki, wannan zaɓe ya sake tabbatar da tar da mutane suka yi da gwamnatin Socialist. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To za mu soma rahotannin namu ne da batun yaƙin Ukraine, inda shugaba Donald Trump na Amurka yake cewa takwaransa na Ukraine ɗin Volodymyr Zelensky zai iya kawo ƙarshen yakinsu da Rasha nan take idan har ya so hakan. Haka kuma Mr. Trump ɗin ya ce babu maganar Ukraine ɗin ta shiga ƙungiyar tsaro ta NATO da kuma maganar mai da Ukraine ɗin yankinta na Crimea da Rasha ta mamaye, daga dai a matsayin sharaɗin tattaunawar zaman lafiya. Trump ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya sanya a shafinsa na sada zumunta kafin ganawar da zai da shugaban Ukraine ɗin da kuma ƙawayen Ukraine ɗin na Turai a Washington a yau Litinin. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Shugaban na Amurka ya bayyana waɗannan sharuɗa ne 'yan sa'o'i kafin ganawar ta musamman da shugaba Volodymyr Zelensky da sauran abokan Ukraine ɗin na Turai a fadar Amurka White House. Za su yi wannan ganawa ne bayan wadda shi Trump ɗin ya yi ranar Juma'a da shugaba Putin na Rasha a jihar Alaska ta Amurka. Mr. Trump dai ya zayyana waɗannan sharuɗa ne waɗanda wasu na daga cikin manyan ginshiƙan Ukraine alaƙarta ko yaƙinta da Rasha, batun shigar Ukraine ɗin ƙungiyar NATO da kuma mayar mata da ikon yankin Crimea wanda Rasha ta mamaye a 2014, shekara 8 kafin ta ƙaddamar da yaƙi ɗin gurungun akan makwabciyar tata. Bayan ganawa ta Alaska, shugaba Trump ya ce shi yanzu ba ma maganar dakatar da buɗe wuta yake a yaƙin na Rasha da Ukraine ba, yana neman a yarjejeniya ne ta dindindin kawai a yi ta ta ƙare. Rasha dai ta kafe kai da fata da adawa da burin Ukraine na shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. Kafin koma Trump mulki a watan Janairu, ƙasashen NATO sun amince cewa maganar shigar Ukraine ƙungiyarsu abu ne da tamkar ya riga ma ya tabbata, ba koma baya a kansa. Sai kuma a yanzu Trump ɗin ya bayyana wannan sanarwa ta sauya wannan magana kuma a matsayin sharuɗan da yake gindaya wa Ukraine ɗin na kawo ƙarshen yaƙi da Rasha.
Muhammad Annur Muhammad kenan da wannan rahoton. To sai batun siyasa a Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta rinjaye wajen lashe kujerun zaɓuka cike gurbi, wato zaɓukan cike gurbi da aka gudanar a ƙarshen mako a jihohin ƙasar daban-daban. Sai dai duk da dai galibin jihohin jam'iyyu sun nuna gamsuwa da sakamakon, akwai wasu da suka kalubalance da zaɓen ya kasance. Ga dai rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Sakamakon da hukumar zaɓen ta Najeriya INEC ta fitar ya nuna cewar jam'iyyar APC ta yi nasara a zaɓen cike gurbi da aka gudana ƙarshen mako a mazaɓu 12, yayin da jam'iyyar APGA ta lashe guda biyu, sai babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar ta PDP ita ma da ta yi nasara a mazaɓun biyu, yayin da kuma ta NNPP da ke mulki a Kano ta samu ɗaya. Zainab Aminu ita ce mai magana da yawun hukumar zaɓen a Najeriya.
Ba laifi, zaɓen ya gudana, an buɗe rumfunar zaɓe kan lokaci, ɗan matsaloli kaɗan da ba za a rasa ba a ɗaiɗaikun rumfunan zaɓe da na'urar BVAS inda yake ɗan ɗaukan lokaci kaɗan kafin ya tantance mai kaɗa ƙuri'a, kuma wannan ɗin ma hukumar zaɓe ta yi ƙoƙari ta shawo kan waɗannan matsalolin, tunda dama muna da engineers wanda kowane mazaɓa akan ajiye guda ɗaya domin an sami irin wannan matsalan.
Jihohi da ko wasu cibiyoyin zaɓen da aka gudanar ana zargin cewa kamar ba a yi amfani da su ba, ya sa musu shakku, suke ganin cewa kamar akwai lam'a a zaɓen.
Duk kuma abin da ya zama zargi, kaga ai babu tabbaci kenan, kuma a ringa ganin ƙoƙarin da hukumar zaɓen take yi wurin gudanar da shi harka na zaɓe ɗin. Jama'a su ringa fahimtar cewa shi harkan gudanar da zaɓen nan ba hukumar zaɓe ne ita ke cikin shi ba, musamman idan aka riga aka tafi wuraren kaɗa ƙuri'a. Duka abu ne wanda ya kamata a ce du masu hannu a ciki a haɗa hannu a ga an gudanar da shi yadda ya kamata.
A jihar Kaduna, jam'iyyar APC ce ta lashe dukkan zaɓukan cike gurbin uku da aka gudanar a jihar, kamar yadda hukumar zaɓen ta INEC ta sanar. An dai gudanar da zaɓen ne a mazaɓar majalisar tarayya ta Cikum da Kajuru. Kazalika APC ta yi nasarar cin zaɓen 'yan majalisar jiha na mazaɓin Zaria da kewaye da kuma na Basawa. Adamawa, inda hukumar zaɓen INEC ta sanar da ɗan takarar jam'iyyar APC na mazaɓar Ganye, Misa Musa Jauro, a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen. Sai kuma jihar Neja, inda nan ma jam'iyyar APC ta lashe zaɓen ɗan majalisar jiha na mazaɓar Munya da ke jihar, wanda hakan na zuwa ne dai yayin da ɗan takarar jam'iyyar PDP da ya sha kaye a zaɓen, Sunday Sabo, ya ki amincewa da sakamakon zaɓen bisa zargin barazana da cin zarafi da amfani da kuɗin al'umma wajen siyan ƙuri'un masu zaɓe da APC ta yi. A can jihar Jigawa ma dai jam'iyyar APC da ke mulki a jihar ce ta yi nasara a zaɓen cika gibi na ɗan majalisar tarayya, kamar yadda Baturen zaɓen Farfesa Salisu Ibrahim ya ce ɗan takarar jam'iyyar APC a mazaɓar Garki da Babura, Rabi'u Muktar, ya lashe zaɓen. A jihar Kano, jam'iyyar APC ta lashe zaɓen ɗan majalisar jiha da aka yi a ƙaramar hukumar Gari da Tsanyawa. Sai dai jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar ta yi watsi da sakamakon, inda suka yi zargin an tafka magudi. A jihar Zamfara kuwa, hukumar zaɓen ta INEC ce ta bayyana zaɓen cike giɓin da aka yi a mazaɓar Ƙauren Namo da ta Kudu a matsayin wanda bai kammala ba. Hukumar zaɓen ta ce ƙuri'un da ke tsakanin jam'iyyar PDP da ke mulki a jihar da na babbar jam'iyyar adawa a jihar ta APC ya gaza na adadin katin zaɓen da aka karɓa a wasu cibiyoyin zaɓe da aka soke zaɓen a baya. Sai dai hukumar zaɓen ta Najeriya bata kai ga sanar da ranar da za a kammala zaɓen ba. Zainab Aminu, wacce ita ce mai magana da yawun hukumar zaɓen, ta ce suna ɗaukar matakai wajen ganin cewa sun magance ƙarancin fitowar masu zaɓe. A jihar Anambra kuwa, jam'iyyar APGA ce ta yi nasara a zaɓen cike gibi na mazaɓar Anambra ta Kudu da na majalisar jiha a mazaɓar Onitsha ta Arewa. Haka ma a jihar Oyo, ɗan takarar jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaɓen mazaɓar Ibadan ta Arewa. Sai kuma jihar Edo, inda jam'iyyar APC ta lashe zaɓen mazaɓar Ovia a majalisar wakilan Najeriya. Tuni dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya waɗanda suka samu nasara a zaɓen murna, musamman ma 'yan jam'iyyarsa ta APC. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, idan muka koma kan batun da ya shafi tsaro, wasu daga cikin mazauna wasu ƙauyuka da ke yankin Sabon Birni da Isa a jihar Sokoto na cikin fargaba sakamakon yadda 'yan bindiga suka tafi da mutane da shanu masu yawa da har yanzu ba a kai ga tantance adadinsu ba. Da majalisar da ke wakiltar yankin, Honorable Muhammad Sa'idu Bargaja, ya shaida BBC cewa 'yan bindigar sun kai hari ne kan ƙauyuka fiye da biyar daga daren ranar Asabar zuwa wayewan garin safiyar Lahadi, lamarin da ya sa wasu suka bar ƙauyukansu yayin da wasu kuma suka koma kwana kan bishiyoyi saboda yadda 'yan bindigar suka matsa musu. Ga dai ƙarin bayanin a tattaunawarsu da Awal Ahmad Janyau.
'Yan ta'adda sun shiga ƙauyuka da dama na yammacin Sabon Birni, inda suka cimma ƙauyukan kamar Ɗan Tudu sun ɗauki shanaye kusan 500, garin Faji sun ɗauki 230, Gajit sun ɗauki 150, garin Bature sun ɗauki mutane guda, sun kashe mutum biyar, Faru sun ɗauki mutum 18, garin Zubuli sun ɗauki mutum 11, Makuwa sun kashe mutum biyu, Masawa sun ɗauki mutum takwas, Gajit sun kashe mutum ɗaya, sannan suka kwashi mutum 11. A yanayin da muke ciki yanzu ba mu iya cewa ga adadin mutanen da suka ɗauke don yanayi ne wanda ana ruwan sama. Sun kwashi yara, sun kwashi mata, sun kwashi magidata.
Kamar duk tsakanin jiya suka shiga wannan?
Akwai wanda an ka yi kamar na Ɗan Tudu a shekaran jiya aka yi shi na bisa sai suka ɗauke su. Wanga daren jiya ne sun ɗauke wasu, sun kashe wasu, kuma suna asibiti. A fi ta'azzara tsakanin Isa da Sabon Birni, da gabacin Isa da Sabon Birni, da yammacin Isa da Sabon Birni. In sun bi wannan ɓangare su koma wannan ɓangare.
To ba jami'an tsaro ne yankin?
Akwai jami'an tsaro, ko su kansu ba su raga musu ba.
E, kamar wani hali ake ciki, shin ina mutane suna gudun hijira ne ko me yake faruwa?
Har yanzu Mutane suna gudun hijira don wasu na nan da yawa suna baro ƙauyukan don an kore suna dawa cikin garin Sabon Birni. Na Isa an kore su, kuma na yammacin suna yin Isa don layi ɗaya ne.
To kamar yanzu zuwa yanzu jami'an tsaro sun je yankin?
Jami'an tsaro gwargwado sun yi ƙoƙari kuma suna akan yi. Kullum ina magana ga ina nana ta cewa mutanen nan ba ƙaramin yawa gare su. Abu ne kullum matsalar sahi daban ta madaci daban. Yawancin mutanen mu an hana su noma, bisa ita suke kwana.
Kana nufin sun tarwatse ba su kwana a gidaje sun koma hawa bishiyoyi?
Yana da wahala waɗanda ɓangaren namu da na kama gaya maka ya kasance a ce mutum na kwana gidansa. Shekarun shekaru.
To a ɓangaren kaɗan majalisa na tarayya wani ƙoƙari kai yi haka?
Gwargwado ina wayina kamar da nake faɗi a kowane lokaci a majalisa da irin abin da ake ina yi kuma ina cikin ina akan yi game da yanayin da wannan ɓangare namu yake ciki. Abu ne ya zama ruwan dare. Tafiya ce ta ɓarayin nan ba dare ba rana a wajen mu.
Yanzu akwai wata buƙata kila da kake ganin za a iya ɗauka domin kawo ƙarshen matsalar?
Ina neman buƙata ƙwarai kuma ina neman agaji domin a taimaka ma jama'a. Yanayin ne ya cin mana da rana tsaka wanda ba mu tunanin haka na faruwa a gare mu. Amma Allah ba kwana bai an gaji, Allah kai mana mafita, kuma muna barin addu'a Allah ya ƙara mana asiri. Sannan ina ƙara kira da mai shugaban ƙasa, shugaban sojoji, National Security Advisor, Inspector General of Police, muna neman agajin gaugawa ga wannan ɓangare namu. Muna son aje muna runduna gaba da yamma na wannan ɓangare don a taimaka mutanen mu su samu zama lafiya.
Honorable wato Muhammad Sa'idu Bargaja kenan da majalisar da ke wakiltar yankin Isa da Sabon Birni na jihar Sokoto a Majalisar Wakilan Najeriya. To a cikin shirinmu na hantsi za a ji yadda wasu al'umma a Najeriya ke nuna damuwa kan yadda wasu direbobin motocin haya ke gudanar da ayyukansu cikin yanayi na maye.
Ni bana shan giya idan na tuƙi. Ka sha giya kuma ka je ka hau steering kuma ai ba kai ne ba kuma a steering ɗin ba giya ne.
Yanzu haka ma hanyar za a hau, saboda in ba shi ma ba za a samu nutsuwan da za a yi tuƙin ba. Ai ya zama jiki ne kawai sai da shi.
To za mu ji wannan cikin shirinmu na hantsi, sai ku kasance da mu. Kuma da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Kano da ke Najeriya, haka lokacin yake a Yamai na Jamhuriyar Nijar. Ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To gaba cikin shirin za a ji yanayi na bala'in yunwa da ake ciki a Sudan. A jamhuriyar Nijar, ƙungiyar ɗaliban jami'ar Abdulmumini Diop ta yi ƙarin bayani kan halin da ake ciki bayan da hukumomin jami'ar suka bari babban ko in ce bayan da hukumomin jami'ar suka kori babban sakataren ƙungiyar ta UENUN. An kori sakataren ƙungiyar ne 'yan kwanaki bayan da su ma hukumomin jami'ar Zinder suka kori sakataren ƙungiyar. Abinda ɗaliban suka ɗauka a matsayin wani yunƙuri ne na rufe muryoyin masu fafutuka da ke haifar da damuwa game da mutunta haƙƙin ɗalibai. Ga Tchima Illa Issoufou da wannan rahoton.
Sanarwar ta ɗaliban jami'ar ta Yamai na bayyana abin da ke faruwa a matsayin wani lamari na rashin adalci da ke barazana ga makomarsu baki ɗaya. Suna masu cewa bai dace ba, wani yanayi da suka kira na tashin hankali da kuma suka yi tar da shi, kamar yadda Isaka Sabiu, mamba a kwamitin zartarwar ƙungiyar ta Union, ya bayyana.
Abin da suka ɗauka kamar mataki shine shugaban namu na ƙungiyar tamu an hudda shi daga lakwal. Abu ne wanda mu ana magani yau su mushanni na farko suna zama ubanninmu, suna kuma zama masu ba mu darasi. Mun gani in kullum in mun nuna bacin ranmu suna hutowa su ce an kore mu daga lakwal. Mu ɗiyan talakawa da ba mu da kowa wanda za mu lura da shi illa karatun da muke gayi, in an ci a yi shi ya za mu dawowa mu koma cikin titi? Abu ne wanda baya gyara mu, baya gyara ƙasar mu, kuma baya sa mu ci gaba. Kenan ya kamata su dibi wanga abun da idan rahama. Ba abu ne wanda aka yi saboda a samu matsala ba, an yi shi ne don mu nuna ɓacin ranmu yake a ba mu incin mu da muka roƙa.
Wannan takun saƙa ko rikici tsakanin ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa SNECS da kuma ƙungiyar ɗaliban jami'ar Abdulmumin Gofo ta Yamai Yunun ya ɗauko tushe ne daga abin da ya faru a ranar 28 ga watan Yunin 2025. Isaka Sabi'u ya kuma ƙara mana bayani game da wannan lamari da har ya haifar da korar babban sakataren ƙungiyar.
Abubuwan an ɗauke su inda bai kamata a kai su ba. Taro ne aka yi na farko a NS, an kira abokanmu 'yan lakwal. Cikin tsarin muku in ana taro irin wannan ana kiran mu wakilce su. Abu wanda ba a yi ba muka so mu ɗan yi maganganu a fara, muka ce mu bari tunda duk jami'a ta mu ci. Na biyu kuma aka zo aka irin wannan taron kuma aka hana mu na mu zo wakilci 'yan uwan namu. Wannan abun yasa ba mu ji daɗi ba. Don mu je mu nuna rashin jin daɗin mu shine yasa muka ce mu abokanmu kar su tahi saboda taro in shugabanninku ba su je ba ko bai kamata ku je ba. Cikin wannan abubuwan aka samu abubuwan da suka faru, mushannin ba su ji daɗi ba, ƙungiyar ta sandika suka yi letter, an kira mu mu zo a zamana saboda a ɗauki mataki bisa ga abin da muka yi. Muku tunani muke yi da abin da muka yi don mu samu 'yancin mu ne.
A ranar 5 ga watan Yulin da ya gabata, ƙungiyar malaman jami'a ta ƙasa SNECS a cikin wata sanarwar da ta fitar ta koka da cin zarafi da tashe-tashen hankula akai-akai da ƙungiyar ɗaliban ke yi, musamman ta hanyar hukumar ladabtarwa da sa doka da oda ta ƙungiyar 'yan makarantar Kazo da ake zargi da haifar da yanayi na ta'addanci, abin da ya sa ƙungiyar malaman jami'ar kira da a rushe ta.
A gaida Tchima Illa Issoufou da wannan rahoton. To idan muka sake leƙawa Najeriya, gwamnatin ƙasar ta tasa ƙeyar wasu 'yan ƙasar China da Philippines 42 ƙasashen su bayan samun su da aikata laifuka daban-daban a cikin ƙasar.
Akwai kuma wasu baƙi har 150 da su ma ake shirin mayar da su ƙasashen nasu. Laifukan da suka aikata sun haɗa da zamba cikin aminci ta hanyar intanet da kuma yin karantsi ga dokokin Najeriya, waɗanda suka kasance barazana ga karayar tattalin arziki. Ga rahoton Abdu Halilu.
A yau Litinin ko kuma gobe Talata ne ake sa ran tura ƙeyar sauran 'yan ƙasar China da Philippines gida cikin guda 759 da hukumar EFCC ta kama a ranar 10 ga watan Disamba 2004 a Godaban Oyinjela da ke unguwar Victoria Island a garin birnin Lagos. Tun da hukumar shiga da fice ta ƙasa a Najeriya ta tura ƙeyar 'yan ƙasar ta China da Philippines guda 42 daga cikin 192 da tuni babbar kotun ƙasa ta yanke ma hukunci bayan ta same su da aikata laifuffuka daban-daban. 'Yan ƙasar ta China da Philippines su 42 sun kasance rukuni na farko daga cikin ɗumbin 'yan ƙasashen biyu da hukumar ta shige da fice ta tura ƙeyarsu ƙasashensu na ainihi a jiya Lahadi. Tun bayan kamu na EFCC da kuma kotu ta tabbatar da lahin da suka aikata a aikace a Najeriya. Zuwa yanzu dukkan waɗanda aka yanke hukuncin komawa gida an miƙa su ga jami'an hukumar fice da fice ta ƙasa domin mayar da su gidajensu cikin tsanaki kamar yadda dokoki na ƙasa da ƙasa da na kare haƙƙin ɗan adam suka yi tanadi. Kamun dai kamun waɗannan 'yan ƙasashen biyu da ke aikata zamba cikin aminci, hukumar EFCC ta sanar da cewa ayyukan zamba cikin aminci sun yi ƙamari a Najeriya ta hanyar amfani da hanyoyin sadarwa na intanet, inda suke amfani da sunayen boge daban-daban domin yin damfara. Shugaban hukumar ta EFCC Ola Olukoyede a gaban manema labarai ya sanar da cewa wannan kamu wata babbar nasara ce wajen dakusar da lamuran zamba cikin aminci ta hanyar intanet da waɗannan mutane suka kawo a Najeriya suke ƙoƙarin bazawa a ƙasashen duniya daga ƙasar. Masu sharfi kan lamuran yau da kullum na cewa irin waɗannan abubuwa na 'yan ƙasashen ta China da Philippines da suke yi na zamba cikin aminci ko kuma suke aikatawa na daga cikin irin abubuwan da ke ɓata sunan Najeriya ga idon duniya. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To BBC ta samu wasu hotuna da bidiyo da ba kasafai ake samun irinsu ba waɗanda ke nuna halin da mutane ke ciki a birnin El Fashir na ƙasar Sudan. Mutanen sun taru ne a wani ɗakin dafa abinci guda na dabbobi, kuma yunwa ta sa yanzu haka mutanen na cin abincin da dabbobin ke ci domin su rayu. Har ma wasu daga cikinsu sun shaida BBC irin yanayin da yaƙin ya jefa su na yunwa da rashin lafiya. Kuma kusan kullum akan samu ƙananan yara da ke mutuwa. Ga Zubair Ahmad da fasarar wannan rahoton.
A irin wannan wuri da kusan kowa ke cikin damuwa, babbar fatarka shine ka samu abin da zaka saka baki domin rage tsananin yunwa. Ɗakin dafa abinci guda ɗaya tak ne da aka tanada wa al'umma a El Fashar ke aiki a yanzu, cike yake da mata da yara ƙanana da suka yi zaman dirshan suna jiran abincin.
لا موجود عيش، لا موجود ماريك.
Mai kula da ɗakin dafa abincin ne ke magana yana ɗaukar bidiyon abin da aka dafan. Wani kunu ne da aka yi da wani nau'in abincin dabbobi da akan samar daga kwasfar gyaɗa da ake kira ambas. Can ba a rasa ba ana iya samun dawa ko gero, amma a yanzu kam ya ce babu fulawar da za a yi biredi ma, kuma babu kuɗin saye. El Fashar na fama da rikici inda dakarun 'yan tawayen RSF ke ci gaba da iko da shi fiye da shekara guda da aka kwashe ana gwabza yaƙin basasa a ƙasar ta Sudan, ya kuma zama wani tarkon mutuwa ga mazaunansa saboda babu na taimako da ke iya isa gare su.
نزحونا من القرى المجاورة لمدينة الفاشر. جينا مدينة
Wannan matar ta sanar da cewa ta samu kanta ne a birnin bayan da rikici ya sa ta bar ƙauyenta, amma sai ya zama mata an yi gudun gara an faɗa zago.
ما بنعرف بنعمل شنو، لا بنعرف ناكل شنو ولا بنقدر نشتري.
Ba mu san me za mu yi ba, mun kasa samun abinci. Don Allah a tausaya mana. Ukubar da muke ciki ta zarta yadda ake zato. Ku taimake mu da duk abin da kuke iya yi, musamman yara da ba su san komai ba, suna ta mutuwa a gaban idonmu.
علينا احنا حالتنا أسوأ مما تتخيلوا.
Wannan yaƙin da aka daɗe ana yi ya kai ga fin ƙarfin wannan asibitin Al-Saudi wadda ta ɗauki shekaru a rufe kasancewar farmaki ya tattake ta ga kuma ƙarancin magunguna.
I am in the pediatric hospital.
Muna cikin asibitin ƙashi, gashi yanzu muna da yara da suka ƙanjame saboda ƙarancin abinci mai gina jiki, ga rashin lafiya da suke fama da ita ta malaria. Abin takaici ma babu ko ɗigon madarar da za a ba su.
No Even drop of milk to give them.
Dr. Ibrahim Abdullahi Katar, wani likita, shine ya aiko mana da wannan saƙon murya daga asibitin Al Saudi.
It is so miserable.
Yanayin fa ya tsananta, akwai tashin hankali. Yaran Elfashar na ci gaba da mutuwa a kusan kowace rana saboda ƙarancin magani.
Of food, lack of medicine.
A wannan makon ma yaƙin ya ƙara kasancewa. Dakarun da ke taimakawa mayaƙan RSF na ci gaba da durfafar birnin Alfashar sun wallafa wannan bidiyo ne domin yin ikirarin sun samu ƙarfin iko da yankin.
طيب، الليلة يوم الاثنين يوم 11/8 من فاشر السلطان. الله اكبر. ده عربيتكم، ده عربيتكم يا جنجويد، ده عربيتكم.
Sojojin 'yan tawayen na amfani da shafukan sada zumunta inda suke ci gaba da ta hasarar da suke yi, duk da rikicin ya fi shafar fararen hula waɗanda kullum ke fafutukar ganin sun samu tsira.
جوا لكم يا جنجويد، جوا لكم.
Rikicin ya ci gaba duk da mutane na ta tserewa, inda dubbai suka samu kansu a sansanonin 'yan gudun hijira na Tawila mai nisan kilomita 60 daga birnin na El Fasher. Wasu daga cikinsu sun samu kansu a nan a wani tanti da ake jinyar masu fama da kwalara da suka kamu da ita bayan shan ruwa mara tsafta. A Tawila dai akalla ma'aikatan lafiya na samun isa wurin, sai dai har yanzu akwai ƙalubale da dama. Ko da yake Majalisar Ɗinkin Duniya na ta famar kira da tsagaita wuta domin isar da kayan agaji, sai dai irin halin da ake ciki tuni ya haifar da babbar illa ga al'ummar yankin.
An gaishe ka Zubairu Ahmad da fassarar wannan rahoto. Yanzu kuma bari mu je ga Muhammad Abdu wanda ke ɗauke da labaran wasanni amma a taƙaice.
Arsenal ta fara haɗa maki uku a Premier League bayan da ta doke Manchester United ɗaya mai ban haushi a Old Trafford a jiya Lahadi. Da wannan sakamakon Mikel Arteta ya nasara akan United karo na takwas a Premier daga wasa 12, ya canji biyu da aka doke shi karawa biyu. Shi ko Ruben Amorim ya sha kashi sau 15 a babbar gasar ta maula ta Ingila daga wasa 28 a United. Ya yi nasara bakwai da canjarar shida daga ciki. Yau Litinin za a karkare wasan makon farko tsakanin Leeds United da Everton. Sunderland ta kammala sayan dan wasan toga Faransa mai tsaron Banodi Mukiele daga Paris Saint-Germain. Mai shekara 27 ya amince da kunshin yarjejeniyar kaka huɗu. Shine na 12 da Sunderland ta ɗauka ka yanzu. Nottingham Forest ce kan gaba a yawan sayan 'yan wasa a kaka da ta ɗauke 21 a 2022 da 23. Brentford ta kammala sayan Dango Ouattara daga Bournemouth. Dan wasan toga Burkina Faso ya amince Faso ya amince da kunshin yarjejeniyar kaka biyar da cewa za a iya tsawaita masa da zarar ya taka rawar gani. Ana cewa mai shekara 23 wanda ya ci ƙwallo tara a wasa 37 a dukkan karawa a kakar da ta wuce shine madadin Bryan Mbeumo wanda ya koma Manchester United a watan Yuli. Kocin Crystal Palace Oliver Glasner na sa ran Eberechi Eze zai ƙara buga musu wasa duk da cewar ana cinikinsa zuwa Tottenham. Bayan da Palace ta tashi ɓaci ranar Lahadi a gasar Premier League da Chelsea. Glasner ya sanar da manema labarai cewa ana ta jita-jita kar makomar Eze da kuma Maguire, sai dai har yanzu 'yan wasan su ne. A ranar Asabar Barcelona ta je ta doke Real Mallorca da cin 3-0 ko ɗaya wasan makon farko a La Liga ta bana. Daga cikin waɗanda suka ci mata ƙwallon har da Lamine Yamal. Sai a gobe Talata ne Real Madrid za ta karɓa kuncin wasa suna makon farko a babbar gasar ta mola ta Spaniya. A yau Litinin ne za a buga wasan ƙarshe tsakanin Jannik Sinner da Carlos Alcaraz a Cincinnati Open, kuma karo na huɗu da su ta taburza a tsakaninsu a kakan nan. Alcaraz ɗan ƙasar Spaniya ya nasara a Rome da Roland Garros, yayin da Sinner ɗan ƙasar Italiya ya lashe Wimbledon Open a cikin watan Yuli.
To madalla, a gaishe ka Muhammad Abu. Zai dawo cikin shirin mana hantsi da cikakkun labarin wasannin.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, a shafinmu na bbchausa.com akwai wane ne zai ja ragamar tsaro a Gaza bayan kammala yaƙi, akwai menene karin mahaifa kuma me yasa yara mata ke fama da shi. Sai shugabannin Turai na fargabar Trump zai tursasawa Zelensky kan Rasha. Akwai wasu ƙarin labarai har da na wasanni, duka za ku samu da dai sauransu har a shafukanmu na sada zamanta. A gaida Muhammad Annur Muhammad wanda shine tsara wannan shiri, sai Ahmad Wakili da ya sada ni da ku, Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu sake kasancewa nan da minti 30 a cikin shirin hantsi idan Allah ya kai mu.